ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا goma ga watan Ramadan, hijira 1447, 27 ga watan 2, 2026. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 276. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama, mai jin ƙai, mai halattawa, mai haramtawa, mai bayawa, mai hanawa, mai ɗaukakawa, mai ƙasƙantawa, wanda Allah ya ba ba mai hana shi, wanda Allah ya hana ba mai bashi. Buwaya da isa da girma da ɗaukaka sun tabbata gare shi shi kaɗai. Shi yake ba da doka, labarinsa duka gaskiya ne, hukuncinsa duka adalci ne. Allah subhanahu wata'ala bayan a cikin waccan aya da ya gabata ya mana bayani dangane ga hukuncin masu cin kuɗin ruwa, ya ce waɗanda suke cin kuɗin ruwa ba sa tashi a ranar alkiyama sai kamar yadda wanda shaiɗan ya shafe shi yake tashi yana faganniya, yana ɗimuwa, yana fagan-fagan. Wannan hukuncin ya same su ne saboda sun ce shi kasuwanci shi ma kamar riba ne. To Allah ta'ala ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Wanda wa'azi ya zo masa daga Allah mahaliccinsa ya hannu, to abin da ya gabata wato ya riga ya wuce, Allah ya yafe masa. Al'amarinsa kuma yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma ya koma cin kuɗin ruwa, ko karɓa ko bayarwa ko ta'amuli da shi, waɗannan su ne ma'abota wuta, kuma za su dawwama a cikin wannan wuta idan sun halatta wannan abin. To bayan waɗannan ayoyi da suka gabata, wanda Allah ta'ala ya bayyana hukuncin kuɗin ruwa da kuma hatsarin da zai mai ci zai gamu da shi a duniya da lahira, da kuma yafiya da Allah ya yi ma waɗanda da suke wannan mu'amala suka ji wa'azi suka daina, da kuma hukuncin abin da ke hannunsu, ko wanda ba su karɓa ba ko wanda suka ci na kuɗin ruwa. An yi magana hukunci uku: wanda bai riga ya karɓi kuɗin ruwan ba ya ji wa'azi, ya bawa masu ruwan kuɗinsu. Wanda kuma riga ya karɓa yana hannunsa, Sannan ya ji wa'azi, bai riga ya ci ba ko bai kashe ba. Idan wanda za a iya mayarwa ne ya mayar, wanda ba za a iya mayarwa ba ne ya yi wani aiki da zai taimaka wa jama'a da shi ba tare da ya ci ko ya sha ko ya amfana ba. Wanda kuma sai da ya cinye kuɗin ruwan sannan wa'azin ya zo masa, wannan shi ma Allah ta'ala ya yafe masa abin da ya gabata, sai a kiyayi gaba. Shi arziki da Allah ta'ala yake bayani a wannan aya, hanyar samun arziki mai kyau da mara kyau. Ɗan adam yana samun arziki ne ko kuɗi sukan zo masa ne ta hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko shine al'imanu wattaqawa. Saboda tsagwarar imaninka da tsabar imaninka da tsananin tsoron Allahnka, Allah sai buɗe maka hanyar arziki, kawai ka samu arziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya zo maka da arziki ta inda baka zato baka tsammani, babu wani dalili, kawai saboda imaninka da takawarka Allah ya zubo maka da kuɗi, kamar yadda ya ma wato Annabi Ayyub, yana wanka kuɗi na zuba. Ko Allah ya nuna maka wani kanzu, wani arziki binnanne, kawai ka je ka tona ka gani, ko kuma wani ma'adini ɓoyayye, Allah ya maka kashafi ka ga cewa a nan gurin akwai gwal, kawai ka zo ka haƙa kai ta harkokinka. Wannan shi ma yana faruwa kawai saboda Allah ta'ala yakan ba da arziki ta wannan hanya, kuma ba abin mamaki ba ne a gurin Allah. Sannan abu na biyu shine hanyar samun arziki ta hanyar wahala da kai komo da amfani da basira da hikima da ilimi da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da tijara da noma da sauran sana'o'i da ake yi na hannu, dukanci, ƙira, dukanci da makamansan wanki, leburanci, duk hanyoyi dai ga su nan wanda mutum zai amfani da su ya bi wannan sababi, kuma ta hanyar wannan sababi Allah ya turo masa arziki. A ce ɗan kasuwa ne ya yi arziki, ko kuma a ce manomi ne ya yi arziki, ko makiyayi ne ya yi arziki, ko kuma sana'ar dukanci yake, ko ƙira yake yi, ko wanki da guga yake yi, ko leburanci yake yi, ko sana'a yake yi, ko kamfani ya buɗe, Allah ya masa arziki ta wannan hanya. Wannan an sha gani, shi ma yana cikin hanyar da Allah yake turo mutane arziki da wannan sababi. Na uku shine samun arziki ta hanyar wato wani ya baka. Wani ya baka nan yana da hanyoyi da yawa. Ko dai ya baka zakka, ya fidda zakka na biliyan 1 a ɗauka ya baka, ya ce in je ka kashe, baka da wani. To yana da biliyan 40, ya cire biliyan 1 ya baka, kaga ya baka kuɗi nan take ka zama biloniya, dan ka mallaki biliyan kawai saboda wani ya ɗauki biliyan ɗin ya baka nan take. Zai iya baka wannan a matsayin zakka, ko a matsayin sadaka, ko a matsayin kyauta. Duk ana yi, ana kyauta, ana sadaka, ana kuma zakka. Sannan kuma zai iya yin waƙafi, ya ce ya baka wannan biliyan ɗin ka je ka yi aikin Allah, ko kai ma ka ci, kai ma ka yi aikin Allah. Ko kuma ainihin ka same ta hanyar gado, kawai ɗan uwanka ya faɗi ya mutu, ko ɗanka ko matarka ko duk dai wanda zaka iya cin gadonsa, ya bar biliyoyin kuɗi a ɗauka a baka. Hanyar gado da hanyar wasiya da hanyar waƙafi da hanyar sadaka da hanyar kyauta da hanyar fidda zakka, duka hanyoyi ne da mutum zai iya samun kuɗi. Shine hanya ta uku. Hanya ta huɗu shine hanyar da Allah bai halatta ba, shine haramun. Mutum ya zama ɗan fashi da makami, ya fashi ya tara kuɗi, ko ya sata ya tara kuɗi, ko ya zama mazambaci ko maha'inci, ko kuma ya zama wato hanyar cin kuɗin ruwa, ko kuma algus, ko a ƙwace, ko hanyar wani zalunci, ta wannan hanya ya tara kuɗi. Wannan shine hanyar haramun wanda ake bayaninta, daga ciki akwai cin kuɗin ruwa. Sannan akwai kuma hanya ta ƙanƙan da kai da wulaƙantar da kai, kamar yadda muka faɗi, irin su maula, irin su bara, irin su roƙo, irin su matsanci da kuma irin su raraka, wanda mun yi bayanin hanyoyi guda biyar daga ciki. Duka waɗannan hanyoyi ne da ake samun kuɗi, amma akwai ƙanƙanta kai da wulaƙanta kai a cikinsu. Saboda haka idan mutum ya samu kuɗi ta hanyar da Allah ya dace, shi arziki da ka gani, arziki da kake ganin sa ɗin nan wanda muka faɗi hanyoyin samun sa guda biyar, to arzikin da Allah zai baka zai iya zama kadara ce, kama a ce gidaje ne, ko gonaki ne, ko rumfuna ne, ko shaguna ne. Shine arzikin da baka iya ɗauke shi daga inda yake, shine zaunannen arziki. A ce gonarka ce, gidanka ne, a garkarka ce, kamfaninka ne, shine arziki zaunanne kenan. Ko kuma arzikin da Allah ya maka ɗin ilimi ne, kana yawo da abinka, ka yi wani ilimi Wannan ilimin shine arzikinka, da shi kake sana'a, kake cin abinci. Ko Allah ya baka wata hazaƙa ko wata basira ko wata dabara ko wata ƙwarewa a wani fanni da kake amfani da ƙwaƙwalwarka wajen samun abin da za ka kashe, shi ma arziki ne wannan. Sannan akwai arziki kuma da ake ciro shi a yawo da shi, kamar tsabar kuɗi. Allah zai baka tsabar kuɗi wanda za ka iya ɗiba ka yi tafiya da su, ko ka cire su daga wani guri ka kai su wani guri. To duka waɗannan ana kiransu arziki. Wani Allah zai masa arziki da yawa da yawa, wani kuma Allah ya masa arziki madaidaici. To arziki kuma akwai hanyar kashe shi in an tara shi. Hanyoyin arziki, sahabbai ta hanyar halal ɗin ma tukunna sun kasu kashe uku. Akwai mazahaba uku na kashe kuɗi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ya buɗe musu ƙofin arziki, an samu futuhat, an samu arziki, an samu fai'u, an samu ganima. To wasu da suka yi arzikin, aka ba su arzikin, aka ce ga rabanku, suka ga biliyoyin kuɗi an ce nasu ne, sai suka ce jama'a su yi layi, suka rabar gaba ɗaya, suka dawo ba su da shi, kama Abu Zarril Gifari. Don kana son wannan mazhabar, duk sanda ka samu kuɗi kawai a buga layi ka ƙarar da su kaf. To wannan shine mazhabar kashe kuɗi irin ta Abu Zarril Gifari. Baya kwana da kuɗi, ya ce gobe ma akwai arzikinta, jibi ma akwai arzikinta. Da haka in ya zo yau, a ɗauki iya na buƙatar yau, a rabar da su yau, a ƙarar da su yau. Wannan mazhabar ba ta da mabiya da yawa. Sannan akwai mazhaba ta biyu, shine mazhabar abin da Allah ya baka na arziki, ka ci abinka, ka sha, ka yi sutura, ka yi magani, ka yi aure, ka gina ƙaton gida, ka auri kyawawan mata, ga garken shanu, ga na awaki, ga na tumaki, ga na raƙuma, ga na kaji, ga zabi, ga agwagi, ana shiga ana fita, ana ɗora sanwa ana saukewa. Shine mazhaba Abdullahi dan Umar. Idan arziki ya zo, sai ya yalwata wa kansa, ya ci da kyau, ya sha mai kyau, kuma ya kwana yana sallah, kuma ya wuni yana azumi, kuma ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, saboda arziki ya zo ta hanyar halal. Baya wa kansa wasa wajen ci da sha da kyautatawa jama'a da kuma saukewa da ɗorawa. Wannan mazhabar a samu a kashe, mazhabar Abdullahi dan Umar kenan. Wannan mazhaba ita ma tana da mabiya da yawa. Mazhaba ta uku shine mazhaban kuma ka samu ka juya. Allah ya maka arziki, ka ci ka sha, amma kana juyawa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Kashewa kake amma kana kasuwanci, yana ƙaruwa, kamar mazhaba Abdurrahman bin Auf da Az-Zubair bin Al-Awwam. Waɗannan masu arzikin gaske ne, domin Abdurrahman bin Auf ci kansa bai san yawan arzikin da Allah ya bashi, kuma duk na halal ne. Sannan haka Az-Zubair bin Al-Awwam shine ya wasiya a biya masa bashi, ayi kaza, ayi kaza, yana na hadisin Bukhari. Bayan an biya kowa, kowace mata su samu alf alf wa mi'atai alf. Kowace mata sai da aka bata dinare 1,200,200,000. Kowane zinare 1,000 daidai yake da kusan miliyan 200 kuɗin Najeriya. To irin wannan dubu sau dubu da kuma 200,000, abinda kowace matarsa ta samu su huɗu, banda kuma an cire abin wasiya, sannan kuma aka zo aka raba gado bayan an biya bashi duka, ya an zartar da wasiyar da ya, kuma aka samu tumunin ya kai biliyan miliyan dinare 4,800,000. Haka aka raba matansa. Sannan kuma wannan shine 1/8 na dukiyar. To ka cire 1/8, ka lissafa nawa kenan aka cire. In an cire dinare 4,800,000, shine 1/8 na dukiyar. Bayan an fitar da komai fa, haƙƙin kowa an biya, an kuma biya wasiyar da ya ce a yi ga 'ya'yan Zubair bin Abdullahi bin Zubair, to shine wannan ragowar. To kaga wannan arziki ne, ana juya shi, ana yawaita shi. Da haka samun masu kuɗi a cikin musulmi wanda zai zama lamba ɗaya ko biyu ko huɗu ba sabon abu ba ne. Sahabbai sun daɗe da arziki, an daɗe da arziki a hannun musulmi, suna samun arzikinsu ta hanyar halal. Wani su ci, su sha, su sutura, su magani, su ba wasu, su taimaka addininsu, kuma su juya su kasuwanci, su siye, su siyarwa. Wasu kuma su zauna ana kawo musu suna ci suna kashewa, wasu kuma ana ba suna rabarwa. Duk wacce ka ɗauka a mazhaban nan guda uku, akwai sahabin da ka dogara da shi akan wannan mazhaba. Amma dai ina ga mazhabar da ba ta da mabiya da yawa dishe mazhabar wa Abu Zarr Gifari, wanda yake samun kuɗi yau ya kashe su yau, ko nawa aka bashi yau, to yau ɗin nan za su zai karar da su, ba abin da ya shafe shi, kuma goban wasu su sake zuwa, da imaninsa ya kai da haka. Shine Allah ta'ala bayan ya ja kunnenmu a waɗannan ayoyi game da ta'amuli da ruwa, Ya kuma ja kunnen masu haka, har ya yanke musu hukunci, wanda ba su tuba ba ga hukuncin da Allah ta'ala ya musu. To a cikin wannan aya ko a cikin wannan aya da ta gabata akwai darussa jiya da ba mu ƙarasa ba, lokaci yayi. Waɗannan darussa shine daga cikin fa'idodin ita wannan aya da muka karanta, wacce ta hana cin kuɗin ruwa kuma ta siffanta masu ci da cewa daidai suke ga waɗanda suke tashi cikin ɗimuwa, suke tashi cikin faganniya da fagan-fagan, kamar irin wanda shaiɗan ya buge shi da wato shafar shaiɗan. To kuma wannan hukuncin su kenan a lahira. Wasu ma sun ce a duniyan ma haka suke, da an kalle su da kyau za a ga cewa a cikin faganniya suke. Don masu ta'amali da kuɗin ruwa za ga ba nutsuwa, ba cikakken hankali, ba cikakken wato rayuwa mai kyau. Da fa'idar wannan shine tsoratar da mutane dangane ga hukuncin kuɗin ruwa, ta yadda aka siffanta mai cin kuɗin ruwan da wanda shaiɗan yake ɗimautar da shi ta hanyar shafa. Sannan abu na biyu, cewa masu mu'amala da kuɗin ruwa za ka ga an same shi, wato an jarabce shi da irin zari, irin mutane za gansu masu zari. Sai ka ga mutum mai zari shine wanda abu baya isassa. Inda za ka ba shi biliyan sau biliyan, a cikin talauci yake, saboda talaucin ba na rashin kuɗin ba ne, na zuciyarsa ce. Zuciyarsa ce bata gamsu ba. Da ɗan adam yana da kwari biyu na kuɗi, a cika masa ɗaya da gwalagwalai, a cika masa ɗaya da zinare, sai ya ce ina na uku. To irin wannan an jarabce shi da wannan musifar. Sannan kuma wannan aya ta nuna mana cewa shaiɗan yana ɗimautar da ɗan adam ta hanyar in ya shafe shi, sai kaga cewa ya samu kansa a cikin yanayi na bugun shaiɗan ko na shafar shaiɗan. Yana shafan maza, yana shafan mata, yana iya shafan kowa da kowa. Shi yasa aka ba da addu'o'i wanda mutum zai yi kafin shaiɗan ya shafe shi, ya nemi tsari da kariyar Allah, da kuma addu'ar da za ka yi a lokacin da shaiɗan ɗin ya shafe ka don ka samu waraka, da kuma addu'ar da za ka yi bayan shaiɗan ɗin ya rabu da kai kada ya dawo, ya zama wato ilaji ne da kuma tahassun. Ka yi kariya, ka yi garkuwa, kuma ka yi magani a lokacin da abin ya faru. Saboda haka wannan aƙida kenan ta Ahlus Sunna, suna tabbatar da cewa shaiɗan yana shafar ɗan adam, kamar yadda Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce bugun shaiɗan kala biyu ne. Akwai bugu ko kuma faɗuwa da ɗan adam yake yana faganniya, yana shure-shure, iri biyu ne. Akwai wanda jijiyoyin mutum ne suke harhaɗewa su ciccike, sai zama mutum baya iya motsi, yana faganniya. Ice irin wannan shine wanda likitoci suke iya shawo kansa ta hanyar magunguna ko allura ko operation ko kuma ba da shawarwari. Akwai kuma wanda aljani ne yake wa mutum irin wannan, wanda shi kuma hanyarsa shine a karanta ayoyin Alkur'ani, a karanta a ruwa a ba mutum ya sha, in Allah ya karɓa sai ka ga nan take ya warke. Sannan abu na huɗu shine wannan wato aya tana mana bayani a fa'ida ta huɗu, wato illar masu karɓar kuɗin ruwa da masu bayarwa, wanda Allah ta'ala ya wato saboda tsabar zarunsu da kuma yadda suka nutse a cikin son kuɗin ruwa, har suna cewa zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Su a gurin su ai duk ɗaya ne ma, tunda kasuwanci ana samun riba, ita ma kuma ai ribar suna fassara ta da kamar ita ma riba ce. Da haka a gurin su tunda dai ana samu, to hukuncin su ɗaya ne. Wannan kuma ya nuna kenan cewa wato sun riga sun makance, sun wato samu matsala a rayuwarsu. Sannan abu na biyar shine kaiwa matuƙa da masu ɓarna suke yi wajen yaɗa ɓarnarsu. Innamal bai'u mithlu riba, har yau ana faɗan wannan. Zaka ga mutane sun tashi sun tsaya, to ku kuna ta cewa riba haramun ne, to ai ribar da kasuwancin ai duk ɗaya ne. In an duba fuska, nan ma ana samu, nan ma ana samu, nan ma ana riba, nan ma ana riba, da aka fuskar su ɗaya. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. So da haka duk irin yadda zaka yaɗa kuɗin ruwa ko kuma kai ƙoƙarin gamsar da mutane cewa babu komai ko ɗan kaɗan ne, ko kuma a yi masa tawili ko a yi masa fassara wacce za ta fidda shi daga kuɗin ruwa, wannan duk ba zai yi amfani ba. Kuɗin ruwa kuɗin ruwa ne, kowane zamani, kowane lokaci. Sannan abu na shida, hukuncin Allah ta'ala game da kuɗin ruwa shine haramci. Kuma dama Allah ta'ala shi kaɗai ne mai yin hukunci. Shi yasa da suka ce innamal bai'u mithlur riba, sai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ashe halattawa da haramtawa haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Ba wanda ya isa ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu sai dai yana da nassi daga Allah ta'ala ko daga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na bakwai shine da riba da kasuwanci suna da bambanci, kuma bambancinsu ya bayyana a fili ta yadda ya zama kasuwanci, shi kasuwanci ai dama yana da rukunai guda uku. Akwai mai siye da mai siyarwa, shine rukunin farko.
Akwai kuma sigar yadda za a siye da siyarwan. Sannan na uku kuma akwai wato abin da za a siya ɗin a siyar. To shari'a ta kalli abin da za a siya a siyar ɗin nan, ta kasa shi kashi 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 kashi. Akwai abin da akan kansa ma shari'a ba ta yadda a siye shi ko a siyar ba, kamar najasa. Najasa in ba wata babban larura ba, ba a siyar da najasa, ko abin da shari'a ta haramta zatinsa, kamar alade. Ba za ka yi kasuwanci da alade ko ka sai da alade. Amma wanda yake shi ba a ci amma ana amfani da shi, to shi ana sai da mai ransa, kamar jaki misali. Za a iya sai da jaki tunda ana ɗora kaya, amma ga wanda zai ci ba, wanda zai ci ba za a siyan masa ya je ya ci ba, saboda mu a shari'a mu ba a cin naman jaki. To kaga wannan yana ciki. Ko kuma a ce wato irin wato turoso, in ba irin wanda za a kai gona ba, shi ma bai kamata a ce ana sai da shi ba, ko abin da ba shi da amfani kwata-kwata. Haka nan shari'a ba ta yadda mutum ya yi amfani da wata dama da Allah ya bashi, kamar karuwanci ko bokanci ko kuma siyar da wato abin da Allah ya haramta. Mace ba za ta ce ai wannan sana'a ta shine karuwanci ba, ko kuma boka ya ce sana'a ta shine yin bokanci ba. An hana hulwanul kahin ko da maharul bagi. An hana karuwanci ya zama sana'a, kuma an hana bokanci ya zama sana'a ce da mutum yake samu da ita. Waɗannan duka suna ciki. Sannan kuma mun faɗi cewa dukkan nau'in kasuwancin da shari'a ta soke, zaka ga yana komawa zuwa ga ɗayan huɗu. Ko dai akwai riba a ciki, shari'a ba za ta yarda a yi ta'amuli da riba ba. Da haka ƙa'idar gane riba, ƙa'ida guda uku ce, in ka riƙe ta shikenan. Idan wato ya zama a cikin bashi ne, kuɗin ruwa shine ka ba wa mutum bashi, ka sharɗanta masa zai ƙara maka wani abu zuwa lokacin da zai dawo da kuɗin. Idan kuma lokacin dawo da kuɗin ya bai dawo da shi ba, sai kuma ka ce to ya ci gaba da riƙe kuɗin, kana ƙara masa lokaci, kana ƙara masa kuɗi, kana ƙara masa lokaci, kana ƙara masa kuɗi, to ya koma adhafan mudha'afa. Da a cikin riban nasi'a ne. Riba ta biyu shine za a yi musanyen jinsi ɗaya, tunda kasuwanci yakan iya zama ta fuska uku. Akwai kasuwancin musaya, kana da nawa ina da naka, ka ce in nawa karɓi naka, ban gishiri in baka manda. Ba mai kuɗi a hannunmu, amma ka ga hulata kana so, ni kuma na ga agogonka ina so, sai a wa agogon da hular kuɗinsu zai iya zuwa ɗaya, sai ka miƙa mu in miƙa ma, ka yadda na yadda. Kaga wannan shine musanye. To sannan kuma cinikin musanye kenan. Sannan akwai kuma ciniki na wato kuɗi da kuɗi, shi ake kira cinikin sarf, canji, kuɗi da kuɗi. Kuɗi da kuɗin nan mun ce kala biyu ne, akwai kuɗin ƙasa ɗaya, akwai kuma kuɗin da ba na ƙasa ɗaya ba. Kuɗin ƙasa ɗaya kamar naira da naira, kaga wannan za a yi musanye ko da sababbi da tsofaffi ne, ko yagaggu ne da masu kyau, dole ɗaya ba zai fi ɗaya ba. Ba za a zo ana cinikin kuɗin ƙasa ɗaya amma a ce sabon kuɗi kuɗinsa kaza, tsohon kuɗi kuɗinsa kaza. Wannan ko kuma ka siya da sabon kuɗi kaza ko ka siyar da tsohon kuɗi kaza. Tunda ba a yi doka a Najeriya cewa kuɗi ya tsufa darajarsa ta faɗi ba. Saboda haka wannan kuɗi ne da za a ci gaba da musanya su a yadda suke, hannu da hannu, kwatanci da kwatanci. Idan kuma naira ce za a musanya da dala ko da sauran kuɗaɗen waje da makamantansu, to wannan ɗaya zai iya fin ɗaya yawa, amma a yi hannu da hannu ko a yi wani abu da ke kamanta hannu da hannu. Idan hannu da hannu ba zai ba, to a yi wani abun da ya yi kusa, ya yi kama da hannu da hannu, wanda za a iya fassara shi a hanyar hannu da hannu, kamar taransifa ta bankuna da makamantansu. Saboda haka wannan shine wato abin nan ɗin na farko. Sannan akwai kuma jahala. Jahala shine siyar da abin da ba a san shi ba, ko kuma siyan abin da ba a san shi ba. Wannan yana faruwa yanzu ta social media, wanda aka samu wasu mutane suka ma wasu irin wannan fafalolo ɗin. Wata mata ta kafa, wai ta kafa kamfani, tana shigo da kaya daga ƙasashen waje, har ta nuna wa wasu kwantena kwantena ga su akan ruwa sun doso Najeriya. Aka nuna su a social media. Ta ce wa mata idan waɗannan kaya sun zo an siyar, kowa ta ƙoƙari ta turo kuɗinta, kowa ta ƙoƙari ta saka kuɗinta, ribar da za a samu ninkin ba ninkin ce. Malam, matan aure suka dinga sai da kayan ɗakin su, suka dinga sai da kayayyakin su. Wata ma yarta tana aure, ta je ta sai da kayan ɗakin yar, ta sai da nata kayan ɗakin.
Suka dinga tura wannan mata kuɗi, suka dinga tura mata kuɗi, ta kuma tana nuna musu kuɗi sun kaya sun zo saura ƙasa, sun iso boda, sun zo kaza, suna can ana clearing a custom, ana yin waye. Sai da kuɗi suka gama taruwa wajen biliyan na mata, sai kawai ɗif ɗif, sai network ya katse. Ba kuɗi, ba kaya, ba mata. Suka dinga neman wannan mata, su ji labarinta a wannan guri, in sun tafi a nemo ta, jami'an tsaro, kun ganta, ba mu ganta ba, ba mu ji ta ba. A shiga can, a fito can, a je wajen alkaliwa ne, ta kubuce, ta faɗa hannun tsaro, ta kubuce. Tunda da kayanta a hannunta, tana da kayan aikinta a hannu, kuke ta shan wahala. Su kuma matan nan sun ka karɓi kayan mutane a shaida na makota. Kana zaune sai ga an zo da 'yan sanda ana sallama da matarka, sai ga an zo ana sallama da babarka, sai ga an zo ana sallama da ƙanwarka. Sun ka karɓi kayan mutane sun haɗa ma wannan mata. Sai mazan suka ce, wasu mazan suka yi fushi suka saki matan, wasu kuma suka ce musu, ku koma gida sai kun ware wannan matsalar ku dawo, ba zan so kullum a dinga mun sallama da asuba da ɗan sanda ba. Matan suka yi group suka same ni a ofis, suka ce, malam, duk da ka gan mu nan, daga wacce aurenta ya mutu sai wacce aurenta yana kusa da mutuwa, dukkanmu da aurenmu muka zo muka rudu da wata mata da ta tallata mana wasu kadara a social media, muka sai da kayayyakin ɗaki, muka kakkarɓo dukiyar mutane muka haɗa mata. Matan nan ta ƙi kamuwa, ta ƙi kawo kayan, ta ƙi dawo mana da kuɗinmu, kuma mun rasa ma jami'in tsaron da zai shige mana gaba ma a kama ta. Za mu sanar da jami'an tsaro kowane kala, mun neme su akan su shiga ma wannan al'amari, amma har yanzu ba iya cin tira an kama matan nan ba, ta ƙi kamuwa. Don haka muna so a taimaka mana da shawara, ko a haɗa mu da gwamna, ko a haɗa mu da wani babba a babban hukuma, wataƙila in daga sama ne aka ba su umarni za su iya kama wannan mata. To na tausaya musu gaskiya, amma kuma sun yaudaru da riba mai yawa. Dama an ka ji abu da riba mai yawa, ka kiyaye kanka. Haka wani ya zo ya tallata suna da tifofi da suke ɗebo yashi, suna da kamfaninnika da suke kaza. Malam, mutane dama suna son su su zauna a inuwa ana musu wahala. Riba ta zo mai yawa, ka ba da kuɗinka. Mutane suka dinga sayar da gidajensu da filayensu da kangunansu da gonakinsu, suka haɗa musu kuɗi, malam, suka yi gaba. Akwai wasu ma da suka ce sun siyo a daidaita sahu, irin babur ɗin mai kafa uku. Suka ce sun siyo guda ko 50 ne ko 100 ne ko waye, suka nuna mata gashi za a yi haya, in kika saka kuɗinki za a samu riba, za a dinga tura miki kullum a akawun ɗinki, za ki dinga jin alert na kuɗi kaza, na kuɗi kaza. Aka je har suka dinga talla a gidajen rediyo, har suka bubbuga fasta. Mata suka je suka yi ta sai da kayayyakinsu, suka dinga sai da gwalagwalansu da kayayyakinsu masu tsada da kayan ɗakunansu suka siyar, aka yi musu riba. Ƙarshe shi ma dai mutumin nan abin ya watse, ya tafi da kuɗin mutane. So aka wani kuma aka ce masa wata sana'a ce ita kuma, wai ka kawo mutum biyar, kowane mutum biyar shi kuma ya kawo mutum biyar, su ma biyar biyar ɗin su kawo biyar biyar. Kai fa baka ga kowa ba, baka ga kamfani ba, baka ga ofis ba, baka ga rijista ba ta CAC, baka ga rijista ta EFCC cewa an yadda su mu'amala kuɗi ba, baka ga rijista ta jiha ba, baka ga ofis ɗinsu ba, baka ga kadararsu ba, a social media suke. Duk bayanin nan na social media ne. Saboda haka kai ka kawo mutum biyar, mutum biyar ɗin da ka kawo ai sun san ka kai. Waɗanda suka kawo biyar biyar ɗin duk ƙarshe kai kaɗai za a kama. Tunda in aka zo social media ya ɗauke, misali kai wanda ka kawo na farko biyar ɗin farko kai suka sani, waɗanda suka kawo biyar biyar ɗin su ma duk ƙarshe kai za a zo a ci kwala. Saboda haka shikenan ka ga ba ka da ba wani kamfani, ba wata rijista, babu wani zaunannen guri. Ka duba wato inda ake rijista babu rijistar su, ka duba ba su da clearance na police, ba su da na EFCC, ba wata ma'aikata da ta yadda ma su zo su yi kasuwanci. A social media suke yi. Sai mutum wani kuma a ce masa ga diamond, kaga diamond din a social media yana yawo, gashi na yana kaɗawa, a ce ku zuba kuɗi, wannan diamond din za a sai da shi zuwa lokaci kaza. Sai ga mutane suna ta rashin suna zuba kuɗaɗe, ƙarshe sai ka ji an ce an wanke su. Duk irin waɗannan kasuwanci ne har yanzu ban ga wanda aka fita lafiya ba. Ko an samu? Har yanzu ne duk wanda aka tallata nan mutane suka zuba kuɗi, Duk ƙarshe da rigima aka ƙare. Wasu ma sun gudu saboda akwai wata mata daga wata jiha ta bugo mu ta ce, "Malam, gani nan na taho." Na ce, "Kika taho ina?" "Na taho Kano gurin ka." Na ce, "Me ya faru?" "Wallahi malam, nema na ake ta ruwa a jallo. Mijina shi ma gaji ya gudu, ƴaƴana sun gudu, na ka karɓi kuɗin jama'a wajen miliyan 800 na haɗa wata mata ta gudu da su. Yanzu na taso daga jiha ta, na rasa inda zan shiga a duniya nan, shine kawai na zo da Allah nan Kano, ko ku sama mun guri in zauna a daina nema na." Yace, "To masu neman naki suka ganki a nan Kano din fa? Ki koma ki ta addu'a." Ta ce, "Ina, ba zai yi ba malam." Nace, "To ina yan uwanki?" Ta ce, "Su ma yan uwan na duk gudu na suke yi saboda na ciyo kuɗin jama'a." Na ce, "To a ke kin zama abin tausayi, Allah iyaye miki, Allah kawo miki ƙarshe." Wannan musifa tana nan ta san banza. Daga san banza ne fa. Wai ba za ka zo ka kama sana'a yadda kowa yake physical sana'a, ana ganin ka kana aski ko kana noma ko kana kiwo, saboda san banza wani ya zo ya tallata maka abin da baka da tabbas. Kai ka ɗauki abin da kake da tabbas ka bayar akan abin da babu tabbas. Domin kuɗin ka yaƙinin ka ne, gonarka, kasuwancinka, sana'a ka yaƙini ne, ka ganka kai an ganka, amma wanda ka ɗauki dukiya ka ba a san shi ba waye. So da haka duk mafi yawa waɗannan wallahi a ƙarshe rikici suka koma, rikici suka koma, tashin hankali suka koma, duk an wanke mutane. So da haka in za a yi kasuwanci a tsaya a yi shi a tsanake, a yi shi a abin nan. Wata mata zo ta tallata kaya cewa tana kawo kaya daga Legas, ya diddika da zannuwa da lesi da kayan kicin. Mata suka yi ta tura mata kuɗi. Sai ta gama haɗa kuɗin mutane, sai ta ce maka oda tana nan, ta taho Gombe, ta taho Kano, ta taho kaza, ka je kai ta jira a tasha, an baka lambar iska. Ta riga duk ta haɗa kuɗin ta yi tafiyarta. Ba a san garinta ba, ba a san gidanta ba, ba a san unguwarta ba. Dama farko da arha suke fara ma. Kana siyan abu 10,000 a garin ku, sai su ce ma za su yi maka shi a 5,000. Kaga banza ta faɗi, ashe biyar ɗin taka ce ake so. Waɗannan abubuwan sai mun kula fa. Mutum ya zama wayayye, kana da kuɗinka a hannunka fa, kai ne fa shugaba. Kada wani ya zo ya mai da kai ƙidahumi, ya zo ya ce maka ga wani abu mai arha wanda baka da tabbas, baka bincika ka tabbatar da ingancin abun ba, baka ma san waye shi ba. Kawai kun haɗu a social media ne, sai ka ji ɗif abu ya ɗauke. Waɗannan abubuwa sai mun yi hankali wato ainihin da su. Sannan abu na uku shine ƙimar. Ƙimar nau'i ne na caca. Yanzu kusan caca fa ta zama ruwan dare. An shigar da caca, harkar bal ɗin nan ta koma yanzu ana caca. Har da azumin nan fa akwai waɗanda suke yin caca. Ana azumin nan kana caca, caca, cacan waya, ko ba yi? To caca, kana musulmi kana caca, kuma kana azumi kana caca, kafin azumi ka yi caca. Yi za ka ta ganin mutane ransa a ɓace, ka rasa ashe 'yan caca ne, duk sun yi caca an cinye su. Ka haɗu da mutum ka ga da yana murmushi, ka ga ashe caca je baka sani ba, ɓoye aka cinye shi. To cacan nan yanzu ta riga yanzu ta zama ma ana son a maida ita wani babban abu. A waya ana yin ta, gida ana yin ta, in za a yi bal a yi caca, wannan kulab da wannan kulab za su yi, a ce to a saka kuɗi, wani kulab ne zai ci wani. Ko ba yin wannan? Ana yi ko? Da wannan kulab ɗin da wannan kulab ɗin sai a zuba kuɗi, saboda haka kai ka ce wannan ne zai ci ko waɗannan ne za su fara ci. Wani ana yi akan suwa za a cinye a ƙarshe, wani kuma ana yi akan kai ka ce za a yi duro ba wanda zai ci, wannan ya ce a'a za a ci, ko kuma in za a cin wa zai fara ci. Saboda haka kai sai ka sa cewa wane ne zai fara, ƙungiya kaza ce za ta fara ci ko kulab kaza ne zai fara ci, sai a saka kuɗi, ko a minti nawa za a ci, duk ana saka kuɗi. Duk waɗannan abubuwa fa suna nan fa. Kashe zuciya suke yi, hana ƙwazo suke yi, hana nema suke yi, hana tashi a zabura a nema ake yi. Ka saba da cima zaune. To kaga yanzu wanda yake caca zai sai yanzu wani gidansu fa ya je siyar, babansa da babarsa yana cikin gidan, ya je yawa gidan takaddu, ya je ya caca da su. Uban yana cikin gida kawai aka ce ai an sai da wannan gidan. Ce kamar ya ina gidana ina ciki da ƴaƴana da ma aka ce ɗanka ne ya je siyar, caca ya je da kuɗin. Wannan musifa ta caca ta danno yanzu. Wata rana ƙungiyar masu caca na ƙasa suka zo suka bubbuɗe ofisoshi, duk matasa muna ta neman su a masallaci a wajen majalisi, aziz sun tafi caca. Sai na ce ‘yan Hizba, ku je duk ku tashi gurin cacan nan, duk ku kamo su, duk abin da ake a gurin ku ɗebo. Sai ga ƙungiyar caca ta ƙasa sun zo, suka zo ofis. Kara makalla mun zo mu ganka. Na ce to ai gani. A kara makalla muna da lasin na yin caca.
Kuma wannan lasin miliyan 100 muka ba gwamnatin tarayya ta bamu wannan lasin ɗin. Kuma shugaban ƙasa ne kaɗai yake sawa hannu akan lasin ɗin da aka ba mu mai caca. Na ce to sai me kuma? Ku an ba ku lasin ku yi caca a duk Najeriya, na ce, suka ce eh. Na ce ni kuma an bani lasin na hana caca a iya wannan jihar. To da haka sai ku je ku ci gaba da yin caca ku, ni kuma in ci gaba da kama ku. Ba matsala ai. Ku kuna da lasin yin caca, ni kuma na da lasin kama masu caca. Ni ma ba da wasa da doka ni ma nake hana caca, ku kuma da doka kuke yin caca. Sai ku ci gaba da yin ci gaba da kama ku. Kowa ya aikinsa. Ba haka za a yi ba a karama kalla. Ai muna gina ajujuwa, muna yi, kuma kuna buƙatar rijiyoyi, wato ainihin za mu zo muku rijiyoyi, muna ba da tallafi na alƙur'anai, muna gina islamiyoyi. Da ce to duk wannan to sai me kuma? Caca fa kuke yi. Cacan nan mu kuma an ce mu hana caca, doka ce ta bamu dama. Ku kuma kun ce doka ta baku dama ku zo ku kafa mana caca, yara suna ɗebe dukiyan iyayensu. An aiki yaro an masa ƙwace, an sace wayar wani, an kama kazar wance, an ɗauke akuyar wance, kayan shanya an ɗauke, tukwane an ɗauke, ƙarafuna an ɗauke. Duk ma masu ɗaukar ashe ba masu suke ci ba, caca suke zuwa suke yi da shi. Wani fa makabarta shiga da ya rasa karfen da zai ɗauka irin wannan, Allah ji kan Malam Mudi ya rasu da Malam Shau ya rasu, ƙarafunan ya ciccizge ga baki ɗaya, suka cizge su na cikin makabartar, suka je suka siyar, suka yi caca da kuɗin. Tukunya fa ana girki fa aka yi sallama aka ji shiru, kawai ya zo ya sama da tukunya ya fita da ita. Cokula duk sun ɓata, ƙarafuna, slab duk an cire su. Duk kuma aka tara kuɗin nan aka saci waya ɗin aka yi ƙwacen, ƙarshe zuwa za a yi mai a yi caca. Caca fa ta dawo yanzu ta lalata rayuwar matasa. Ko mutum ya je ya yi aikinsa na gumi ya zo ya caca, ya je ya sata ya zo ya caca, ya ƙwace waya ya zo ya caca, ya ɗebi kuɗin babansa ya je ya caca. Wasu ma da aka gano sun kashe iyayensu fa akan cacan ne. Ya je ya ɗauki kuɗinsa gaba ɗaya ya yi caca, babarsa bata gan shi ba ta kama shi da faɗa, sai zuciya ta ɗauke sai ya buge uwar. Duk caca ce. Ga ashe wannan musifan na caca da musulunci ya ce bai yarda da caca ba, ashe ba ƙaramin zaman lafiya ya kawo al'umma ba. Bai yarda da kuɗin ruwa ba, bai yarda da bai'ul garari ba. Garari garari a social media, wani ya tallata maka kaya, baka san shi ba, baka gan shi ba, baka ga rijista ba, baka ga guarantor ɗinsa ba, baka ga takaddarsa ta EFCC an bashi clearance ba. Don EFCC ba za su baka clearance ka fara kasuwanci ba sai sun ga duk takaddun kasuwancin ya haɗu. Ba da wannan clearance ɗin, ba shi da rijista na CAC, ba shi da rijista na jiharsa, ba shi da office, ba wani sanannen mutum ma da ka sani. Sai a zo a wanke ka kawai a tafi. Yanzu wani haka aka yi masa, wasu kawai suka buɗe ofis a wata jiha, suka buɗe ofis, sai suka sa hoton wani ɗan siyasa babba, sai suka kira shi suka ce masa za a yi rabon azumi, ana buƙatar tirela huɗu, tirelar sukari da tirelar shinkafa da tirelar gero da kuma tirelar makaroni. So da aka ya kawo kwangila ce za a biya. Shi kuma je samu 'yan kasuwa suka bashi tirela huɗu. Ya je ofishinsu, ya je zauna da su, aka yi magana komai, suka yi rubuce-rubuce, suka ce to in oga ya dawo insha Allahu sai a zo a karɓi kuɗi, ba mu account. Da me kake so a tura, nawa kake so a tura a wannan account? Ya bada account biyu ko uku, aka yi komai, aka ce to shikenan insha Allah gobe kuɗi zai. Suka zo da motocinsu manya har gida, har ofis ɗinsa. Shi kuma ya je ya karɓo daga hannun 'yan kasuwa ya danka musu. Shikenan yana ana an gama komai, ana jiran a ji transfer da daddare. Shikenan sai ɗif wayoyinsu suka ɗauki. Ya buga kowace waya ce switch off, switch off, switch off. Ha, sai ce to ko ba service ne, ba zai jira zuwa safe. Yana ta kallon account ɗinsa da account ɗin wanda ya bayar, ba wanda ya ji alert, ba wanda ya ji an masa transfer. Suka tashi suka ɗau mota suka tafi garin. Suna zuwa har sun saki office ɗin, sun cire komai a gurin. Suka ina masu office ɗin? Suka ce wani masu office sun tashi ai. Dama ba anan suke? Suka ce ai basu bi sati da kama office ɗin nan ba. Duk wannan decoration da kayan kwalliya da kaga an sa duk kwanan nan suka sa, kuma sun tashi yanzu. To sun ce suna da alaka da wani wani, to waye sani? Yanzu sai ka neme su, ba wayar. Shikenan sun yi sama da shi. Wani kuma aka buga masa aka ce congratulation, ka ci miliyan 1.
Ya yi ta murna, ka ci miliyan 1, alhamdulillah, kai muna taya ka murna, ka ci miliyan 1. Ya ta gaya makotansa ya ci miliyan 1. Aka ce to shikenan yanzu akwai wane ne kuɗin wane ne services charge da za a yi waye waye, ya tura 150,000. Ya je ya ranto 150,000 ya tura. Aka ce to ya tashi ya tafi ko Enugu ne ko ina ne ko Abeokuta ko ina, aka ce ya tafi. Ya ɗau abokinsa suka tafi Abeokuta. Suna tafiya ana kiransu a waya, kun zo daidai ina kuna tafiya, har suka shiga Abeokuta ana ta kiransu a waya. Suna shiga gari ɗif ba sabis. Sai da Allah akwai sai ka suna ne masa haukata su. Ka san wani kamfani da suke ce wani kamfani, ka shigo gari ba ka san kowa wanda bai san ka ba. Haka suka kwana a tasha suka yi kwana. San banza fa ba abin da baya haifarwa. Akwai fa wanda har malamai iso iwanka, malamai iso iwanka sosai. Ni ma wani ya taɓa kira na, akara makalla, na ce na'am. Ni ɗan sanda ne babba, na yi ritaya. To shugaban 'yan sandan babbanmu shine da aka tashi sai aka yi masa wato motoci, aka ba shi motoci a matsayin wato aje a sai da su irin wannan gwamnati ta gama aiki ɗin nan da su. Workshop, eh, to sai aka yi wannan. To shine ya bani Hilux, ni a ciki aka bani Hilux. To sai na ga kai kuma kullum a cikin aikin da'awa kake da aikin Allah da sauransu. To shi yasa na gani bari in ba da wannan Hilux ɗin ta zama ita ce gudunmawa ta ga aikin Allah. Na ce to masha Allah, kai amma Allah saka ma da alheri. Ina jira in ji sako na biyu. Na ce Allah saka ma da alheri, ka kyauta, dama muna buƙatan Hilux da yawa na aikin Allah. To da haka mun gode. Sai ce to wani zai kira ka da wata waya sai ku shirya yadda za a kawo mota. Na ce ba matsala, ya kira ni. Can ko sai ga wani ya kira ni, kun yi magana da oga? Na ce eh, mun yi magana da oga. To dama mota tana Lagos. Na ce na'am. So yanzu zan je Lagos za a ɗauko ta. Na ce to Allah ya kiyaye hanya. Na ce Allah ya kiyaye hanya. Sai ya sake bugo min can, sai ya sake bugo min. Eh to dama ina tunanin saboda na lissafa da mai da juyan bakin mai da waye da waye da sauransu za a kashe 150,000. Na ce ba matsala, ka samu 150,000 ɗin ka zuba, in dai motar ta zo ƙofar gidana ba matsala, za a biya wannan. Da ka samu korance ne sai kai. Yace to ba komai, ba komai. Shikenan sai da aka kwana sai ya kira ni, malam gashi mun taso har mun zo Ibadan, to kuma taya mun yi abin nan, taya ta fashe guda biyu ma. Nace subhanallahi, taya biyu ta fashe? Yace nace to ba komai, yanzu ya za? Sai ce to ko a turo kuɗi ko da abin nan mu siya, ko da sakan hannu mu siya sai mu sako don a samu a ƙaraso. Nace ba matsala, shi ma ka ɗora akan wancan lissafin. Sai ce mu ai shi ba da kuɗi. Nace to ni kuɗin gare ni, ni ma ba kuɗin gare ni ba. Yanzu ka cikin mutanenka ka ce wani ya ranta maka, wani ya ranta maka. In ko baka samu wanda zai ranta maka ba, to ka tsaya inda kake a motar, zan kirawo wani daga Lagos zai taho ya zo ya same ka. Wani ɗan agaji, na ce akwai wani ɗan agaji a Lagos, zan masa waya zai zo ya same ka sai ku taho tare da shi. A ba komai, ba sai ya zo ba. Na ce to ba komai, ka taho a hankali. Haka muka yi ta yi, muka yi ta yi da muka yi ta yi, fahimci dai ba zan tura masa ko kwabo ba. Ƙarshe dai motar nan ba ta zo ba. To ban san ko cikin malamai an taɓa yi wani wannan ba. Ka gani, kana zaune kana karatun ma sai an wanke ka. Ko ka ga mutum mai son banza ne, ka ji ga mota ta samu ta wa'azi, daga nan zaka fara tura kuɗin mai, kuɗin kaza, kuɗin services, waye waye. To a wannan duk za a wanke ka, sai a ƙarshe ka ga ba mota, an kashe wayar kuma babu mai ita. Sosai wannan an taɓa yi wa ina Gomben nan ma an taɓa yi wa wani. Aka kirawo shi a waya, aka ce aljanu ne, kuna da wasu duwatsu a nan baya ko? Eh, aka ce masa aljanu ne suka yi mutum aka zaɓe shi. Saboda haka za a masa kaza kaza. Ya firgice fa, ya tsorata sosai, ya razana. Na ce to, ya zo ya same ni hankalinsa a tashe. Na ce me faru? Ya ce aljanu suka kira. Na ce da MTN ko da Zain? In nuna min lamba. Na ce to ba komai, ba ni lamba ni in kira. Na kira lamba, ta yi ta ringing aka ki ɗauka. Sai na ce to inda ya sun kira ka ni ka haɗa ni da su. Ya haɗa ni da su.
In ji wani aljanin wane ne daga cikinsu? Wannan ita ma damfarar tana nan ana wa mutane. Sai kawai ne bugo maka ya ce shi aljani ne ko ita aljana ce. In sun samu mutumin da bai waye ba, bai san addini, bai da tauhidi, da ka samu tauhidi duk waɗannan shiriri ta ka gama da ita. Ba samu mutum ba tauhidi, ba nutsuwa, ba imani, ba tawakkuli, tsoro ya cika zuciyarsa, sai tsorata ka ko sa ka kai wani abu, a ce za a baka kuɗi, za a maka arziki, an zaɓe ka, an ga mutumin kirki ne kai, ka fara yin sadaka da kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, daga nan sun shawo kanka, shikenan sai a ta wanke ka ana karɓar kuɗi da sunan wasu aljanu ne za su taimake ka kai arziki ko su karya maƙiyanka. Duk waɗannan shiriritar, yan uwa fa sai mun dage, dai san banza yake kawo irin waɗannan abubuwa. Haka daga cikin wannan wato shine kuma sai garari, shine muke bayani akai ko? Mun yi magana akan riba, mun magana akan garari, mun magana akan jahala, mun yi magana kuma akan kimar, caca. Waɗannan hudun, duk wani nau'i na kasuwanci a musulunci da an same su, to wannan abin kasuwancin ya lalace. Ko kala 1000 ne, ko kala 100 ne, ko wa za a yi, in dai an samu ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu daga cikin waɗannan, to wani abin ya wato lalace. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana kuma a matsala ta 8 cewa abin da ɗan adam yake karɓa na kuɗin ruwa kafin ya san hukuncin, to wannan Allah ta'ala ya yafe masa in ya tuba. In kuma ya ci gaba, fa man ja'ahu mau'izatun, kaga karantarwa kenan da wa'azi da jan hankali, min rabbihi. Kaga ashe ba wani mai mu isarwa muke. Allah ta'ala yake faɗar me yake so a yi, mu sai mu gaya mutane. Me Allah ya haramta mu gaya mutane. Me Allah ya ce mu yi gaba ɗaya mu tashi, me ya ce mu bari mu bari. Wannan shine Allah ya ce min rabbihi. Kenan ba wani ne yake shirya wa'azi ya ce ya halatta kaza ko ya haramta kaza ba. Allah ta'ala ne yake haramtawa sai malamai su isar. Allah yake halattawa sai malamai su isar. Su ma malaman ba su da iko su halatta abin da Allah ya haramta ko su haramta abin da Allah ya halatta. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Sannan abu na tara shine mutum ya tuba daga kuɗin ruwa, wato kafin ya karɓa, kamar yadda na faɗa cewa kashi uku ne ko? Akwai wanda ya riga bai karɓi kuɗin ruwan ba, yana hannun mutane. Shine hadisin Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara, dukkan ribar jahiliya na rushe ta. Ala inna ribal jahiliya mawdu wa awwalu riban adauhu ribana ribal Abbas bin Abdul Muttalib. Yace dukkan wata kuɗi da ake zamanin jahiliya, duk wasu bankuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da suke bada kuɗin ruwa, da duk wani ɗaiɗaikun mutane da suke bada kuɗin ruwa, Annabi ya ce na rushe. A musulunci babu, inda kai musulmi ne to babu wannan, ka aje wannan. Ko ba zai hana ka arziki ba, zai hana ka wadata ba, ba zai hana ka samu ba. Sai ce ribar da zan fara rugujewa ita ce ribar Abbas dan Abdul Muttalibi, ita ma na rushe ta gaba ɗaya. Saboda in baka riga ka karɓa ba, sai ce kowa ya dawo da asalin kuɗinsa ba tare da ya ƙara masa ko kwabo a kai ba. Idan ko mutum ya riga ya karɓa, to shine kuma yana hannunsa bai kashe ba, to shine aka ce ya sarrafa su zuwa ga wani abu da zai taimaki jama'a, shi kada ya ci. Idan kuma ya riga ya cinye sannan ya ji wa'azin, to ba za a ce ya amayo abin da ya ci ba, Allah ya yafe masa wannan, kada ya sake a gaba. Shine abu na 10, tausayawa Allah ta'ala ga wanda ya ga dama daga bayinsa, ta yadda ya ce wanda ya hannu fantaha to falahu ma salafa. Wannan ke nuna mana Allah ta'ala yana kulawa da bayinsa ta hanyar in ya hana su abu suka hannu, to sai ya yafe musu abin da ya wuce. Sannan na 11, jan kunne ga waɗanda suka koma cikin mu'amala da kuɗin ruwa bayan sun ji wa'azi, shine faman wa man ada, wanda ya koma, fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan kuma wato bayani na 12 shine tsoratar da mutane dangane ga abin da ya shafi wato yin abin da aka hana su tare da kuma mutum yana sane ya ci gaba da yi. Sannan na 13 shine bayanin girman kuɗin ruwa da hatsarinsa, cewa yana cikin kaba'ir, yana cikin kaba'ir zunub. Hadisin da ya fi kowanne ban tsoro a cikin kuɗin ruwa hadisi uku ne. Hadisin da ya ce Allah ya la'anci mai karɓa da mai bayarwa da sakatare da shaidu. Kowa ya shigo kenan, duk tsinannu ne. Kuma aka ce Allah ya tsine maka, manzo Allah ya isar. Idan labari ne ko addu'a ce? Idan labari ne to kaga abin ya riga an tsine maka, in addu'a ce kuma addu'an ta kama ka. Saboda in kuma tsinuwa Allah tana bin ka, ba abin da zaka taɓa ya albarka.
Kai ba za ka yi albarka ba, matarka ba za ta, ƴaƴanka, duk abin da ka tara ba zai albarka ba, ko ba za ka ga amfaninsa ba, ko ba zai amfane ka a duniya ba, ko ba zai amfane ka a lahira ba. Sannan abu na biyu mai tsoratarwa kan kuɗin ruwa shine hadisin da yake cewa wato dirhami, dirhami, in an ce dirhami da me za mu auna shi yanzu? Ya kai 1000? Dirhami ɗaya na kuɗin ruwa to daidai yake da yin zina sau 36. Ka dai ga illar zina. To amma wanda ya ci kuɗin ruwa dirhami ɗaya, sai wani ya yi zina sau 36 zai kamo shi. Sannan mafi girman hadisi mai ban tsoro a cikin babin ruwa shine hadisin da ya ce riba tana da ƙofofi, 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 munana, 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 har guda 70, har guda 70. To 70 ɗin nan ka ɗauko su, wannan tafi muni, wannan tafi wannan muni, wannan tafi wannan muni, wannan tafi wannan muni. To mafi ƙarancin munin a ciki shine mutum ya ɗaura aure da mahaifiyarsa. Ƙaramin kenan. Kamar in mutum ya wannan, to saura 69. To kowanne ya fi wannan muni. To wani abu ne ku a duniya in ba shirka da kafirci ba ya fi munin a ce mutum ya auri babarsa? Kaga kenan an yi ne don a me? A firgita ka, a tsorata ka, a razana ka, kai watsi da kuɗin ruwa. Domin ka tsaya tunanin ma guda 69 ma shi kansa tashin hankali ne. An gaya maka ɗaya mafi ƙanƙanta shine ka auri babarka. Aiko dole ka guji wannan abin in dai kana da hankali, kana da basira, kuma kana son ka gama da duniya lafiya. Shi yasa ba za ma mu iya shiga cikin ayar da Allah ma ya karanta ba, saboda fa'idodin da muka ɗauko na ayar baya da bamu ƙarasa ba jiya ya cinye mana lokacin karatun. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mu. Malam, ina ajiya a banki, wasu na shiga, wasu na fita. To malam, yaya zan yi zakkar su? A sai ka dinga lissafa. Ai shi banki ba abin da ya fi shi sauƙi. Duk abin da ya shiga na yana rubuce, duk abin da ya fita ɗin yana kawai a baka statement, sai ka duba ka ga nawa ne a ciki, nawa ne ya fita, sai ka fitar da haƙƙin Allah. Malam, mai tambaya yana cewa ya yi jinya kusan na wata 3 kuma ba a cikin hankalinsa yake ba. To yaya zai yi da sallolin da suka kubuce masa? Baka cikin hankalinka, ai ba alƙalami a kanka. Idan mutum har baya cikin hankalinsa ya wata 3 bai sallah ba, to sai ya farfado zai iya ta lokacin kawai zai ta wata 3 nan da ya baya cikin hankali, to ba alƙalami a kansa, babu wannan sallar, babu ramuwa. In ka haukace, to babu alƙalami a kanka. So ba zai rama wannan sallah ta wata 3 ba, sai dai ta yanzu. An ɗauki alƙalami daga wa? Daga mutum uku. Mahaukaci sai ya warke, yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka. To lokacin da kake bacci kana ta surutu a baccinka, kana zage-zage, kana tafka a shari'a, duk ba za a rubuta maka su ba. Abubuwan da kai tunano, kai saɓonsu a cikin mafarki, kai sabo a mafarki, ganka kana shan giya ko kana kisan kai, ba za ka tashi gaga kuma an rubuta maka kai kisan kai a cikin mafarki ba. Ba a rubuta wannan. Saboda haka kun ga kenan wato wannan ba sai ya rama waɗannan salloli ba. Malam, ko sallar tarawihi yana da nau'i uku mabambanta ne da aka sharɗanta a sunna? Ai nau'in ma ya fi uku. In ka nemi salatu tarawih na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ko kuma ka nemi Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, ya kawo siffofi da sigogi na yadda ake yin salatu tarawih. Amma an za ka yi, ka gaya wa mamu, yau fa za mu yi mai sallama ɗaya ce kawai, raka'a 8 za mu yi sallama ɗaya, ko za mu yi raka'a 4 sallama ɗaya, raka'a 4 sallama ɗaya, ko mu yi sallama mu uku sallama ɗaya, ko za mu yi 7 gaba ɗaya da sallama ɗaya, ko 5 da sallama ɗaya, ko 3 da sallama ɗaya, ko 9 da sallama ɗaya, ko 11 da kaza. Sai ka gaya mutane nau'in da za ka yi don kawai ya ɗauka makuwa aka yi ta cewa subhanallah, subhanallah. Kai ma limami ka karantar da mutane, ko ƙira'a za ka canza, ka gaya wa mutane cewa to zan muku ƙira'a da ƙira'a wane, za ku ji bambance-bambance da kuka saba ji, amma ita ma ƙira'a ce sahihiya karɓaɓɓiya. Ba kawai shikenan sai ka zo ka tara mu a bayanka ana sallah, mu ji ka ce she ko je, kaga dole mu ce subhanallah, subhan, sai mu ɗauka ko makuwa kai. Amma in ka gaya mata wata ƙira'a za ka yi mai irin wannan, to kaga mun san cewa in ka ja abin da mu saba ja ba, ko muka ji inda ake madda ba kai ba, ko.
Inda ba a ja muka ji ka ja, to mun san wata ƙwarewa ce Allah ya baka ta wasu fannonin ƙira'a, sai mun shiru muna jinka muna girgiza kai. To wannan ana so duk abin da za ka yi mutane ba su sani ba, ka fara ilimantar da su abin kafin ka yi. Ba gwaninta ba ne ka zo ka kama abin da ba a sani ba, wanda wani zai munana maka zato, wani ya ɗauka kuskure kai, wani ya ɗauka mantuwa kai. Duk waɗannan abubuwan ba a san su a musulunci. Wannan ya ce, malam, mai gidanmu yana cin riba, to hanyar karɓar loan da ruwa mun yi mun yi ya daina yaƙi, sai ya ce mana ai kasuwanci yanzu sai da haka. To yaya matsayin ciyar da mu da yake yi? Ku da yake ciyar da ku, ai halal yake ci da ku. Duk abin da uba ya ba 'ya'yansa, ya ba matansa, su halal suka ci. Dan ubanka ya ci da kai ba, babanka ya ci da kai, ya ci da babarsa, ya ci da matarsa, ya ci da 'ya'yansa, wannan babu matsala. Amma shi ɗin shi yake cikin hatsari, shi yake cikin hatsari. Shi ya kamata ku tausaya ma, ku gaya masa ba fa zai tara dukiya da waɗannan hanyar kuma ya gamu da Allah lafiya ba. Ya yi ƙoƙari ya rage. Ana yin arziki, na ga mutane masu arziki da kuɗi da kamfaninnika, kuma sun rantse min da Allah ba sa ta'amali da ruwa ko kwabo ɗaya, kuma gashi arzikin ya yiwu. Amma mutum ya ce ba a arziki dole sai an saba Allah, wannan ba zai yi ba. Yana ce ni abin mamaki, mutane su ce sai an ci bashi da ruwa, sai an yi kaza, ce gashi ni ban cin ba kuma ina ta yi. Sannan kamfanin ba su ƙyale shi ba, kullum sai zuwa suke yi da takardu: Alaji, ai zaka ƙara bunƙasa abin nan, yanzu kama kana da biliyan 2, da zaka mu baka biliyan 2 ka ƙara, ko mu baka biliyan 4, kaga sai ya zama abin ya ƙaru, kasuwancin ya ƙara girma, kuma ɗan percent ɗin fa 9 ne ko 10, sai a ɗan nuna maka ɗan hannu haka. To amma biliyan 1 aka ce ka ƙara 10% nawa kenan, ko 5% nawa kenan? Da yawa miliyoyin. Kuma asara ta zuwa kanka, kuma su karɓe takardun kamfanin. In ka kasa biya kuma ƙarshe a ce an karɓe kamfanin an basu. Ya ce min yaƙi sun yi, sun yi yaƙi, har kyaututtuka suke kawo masa. Ya ce a'a, ku banni kawai, abinda Allah ya bani ta hanyar haka iya kuɗi na nake juyawa, ba na gaggawa, ba sauri nake sai na tara biliyoyin kuɗi ba, ku banni dai ni malamai. Har wata rana da ya reference da ni, sai ga wai bankin suka ce wa za zo su same ni. A to ai za mu yi malam bayani, ai yanzu kasuwanci dole sai larura ne, sai ana haɗawa da waɗannan haramun ɗin, in ba aka ba arna sai su wuce mu. Na ce to an zo gurin, wato kenan ma so muke tsere ma muke da arna kenan. Su fa ba su da doka, su fashi, su sata, su ƙwace, su sata, su sai da alade don su tara kuɗi. To mu ma sai mu biye musu. Mu muna duba kuɗi ne, muna duba lahira, muna duba kuɗi ne, muna duba gamuwanmu da Allah, muna duba kuɗi ne, muna barin abin da za mu bari. So da haka dan sun wuce mu ko sun fi mu kuɗi ba matsala ba ne. Dama duniya ta su ce, lahira ta mu. So da haka kan mi sauri, mu bi a hankali, mu nemi arziki a gurin Allah. Allah zai mana arziki ba tare da irin waɗannan munanan hanyoyin ba. Wanda suka zame masa dole kuma akwai, za mu zo da fatoyin malamai da suka yi bayani akan yadda mutum zai yi in ya kama dole sai ya yi ta'amuli da kuɗin ruwa, in sun shigo hannunsa ya zai rabu da su ba tare da ya ci ya sha ba. Ƙur'anai guda 10 daga Malam Suleiman Alhaji Gona, Allah ya biya mashi bukatunsa, to Allah ya biya. 500,000 daga His Excellency a Danjuma Goje. His Excellency Danjuma Goje shine ya turo 500,000 a saka a cikin account na marayu. Saboda haka dama shi ya saba da irin wannan aikin, duk shekara yana aiko mana kuɗi ya ce a saka a cikin asusun marayu. Kuma ma ya taɓa zuwa gaba ɗaya gidan marayun ya canza musu gadaje, ya canza musu katifu, ya canza musu filillika, ya canza musu bargo na kwana. Har yanzu ina cin akan gadajensa suke kwana. Da haka Excellency Sanata Danjuma Goje, muna godiya, Allah saka ma da alheri. 181,000 daga Shafi'u da Muktar, daga Shafi'u da Muktar Hussein, 'yan Hizba, tare da abokan arzikinsu. A'a, 'yan Hizba 181,000. Kai, ashe 'yan Hizban nan kuma dai ba dama ne. To kaga 'yan su biyun ba 'yan Hizba gaba ɗaya ba ne, ku bi kaɗai 'yan Hizba, su biyu ne. 'Yan Hizba ne mutum biyu, suna Hizba kuma suna kasuwanci, shine suka kawo kuɗi 181,000 suka ce a saka a cikin asusun marayu. To Allah ya ƙara muku arziki, 'yan Hizba. 7,000 daga wata baiwar Allah, Allah ya biya mata bukatunta, Allah ya biya miki bukatunki na alheri. Wanda ya musulunta a yau, Margaret Benjamin daga unguwar Nayinawa, yanzu sunanta Aisha Benjamin.
Aisha Benjamin, muna miki congratulation, muna miki addu'a da shigowarki musulunci, kuma muna miki addu'a Allah ya tabbatar da ki. Kuma duk za a tara ku gaba ɗaya, akwai ranar da za mu zauna mu muku cikakken bayani akan musulunci kafin mu tafi insha Allah. Addu'a ta ni da addu'a, ‘'yata na fama da ciwon sikila shekaru da dama. Allah ya bata lafiya, Allah ya kawo mata sauƙi. Allah ya bani mace ta gari, Allah ya baka mace ta gari. Ina fama da rashin lafiya, ina zaune a Jigawa. To Allah ya kawo lafiya, Allah kuma ya sauwaƙe, Allah ya sa ya zama kafara. A ta da addu'a, kasuwa ta ta tsaya, to Allah ya sa ta ci gaba, Allah ya ƙara albarka a ciki. Da sauran bukatun jama'a na alheri, mun yi tawassali da sunan Allah da sifofinsa. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri, Allah ya yi mana dukkan damuwa. Allah ba wa ƙasarmu lafiya, Allah ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ka mana ƙarshen su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da yake raba a cikin wannan wata, a cikin waɗannan sa'o'i da waɗannan lokuta masu albarka. Allah ya sa muna da rabo a ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.